الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا للكافرين نزلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. Alƙur'ani yana gaya mana أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء. Wai su wayannan wayanda suka maida Ubangiji da bayina, suka maida su su ne abin bautawansu. Akwai masu bauta Annabi Isa, akwai Uzairu da sauran duk bayi wayanda ake suke bauta musu kuma bayan Allah. Allah ya ce inna a'tadna jahannama lil kafirina nuzula. Hakika mun shirya musu su masaukin su wutar jahannama ne. In za ka je yanzu a irin mutane masu magana kan masu bidi'a, masu koyi, in suka zo irin wannan wajen, abin da suke faɗa kenan: masu bauta wa shehunai, masu bauta wa, masu bauta wa, a musamman da yanzu su biyan faɗan shehunai, malaman gargajiya, masu bauta wa da sauransu. To, karatu da muka fara jiya wannan ƙarshe na cewa su wayannan bayan Allah, an yi Ubangiji yana cewa a can da gani wata gazu ayati wa rusuli zuwa suna wasa da ayoyin Allah da annabawa da muka turo musu. Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to abin da ake jira a je da bakin shi, abin da ya faɗa ɗin nan, in an duba an gani lalle annabi ne ya ba da umarni, ko kuma a'a, wani abu da wani faɗa ba wanda annabi ya ba da umarni ba. Shi dai abin da ya karɓo mana ya ce za mu ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, mu karanta Fatiha, mu istighfari, mu yi salatin annabi, mu yi la ilaha illallah. Wato za mu yi lazimi da safe, istighfari 100, mu zo mu yi wazifa, istighfari 30, salatul fatiha 50, la ilaha illallah 100, jawharatul kamal 12. Sannan da yamma ma mu yi haka. Tun da ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya bashi, to sai a duba a ga cikin wannan abubuwan menene bidi'a a ciki, kamar kafin da ya wuce cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, da Fatiha shine bidi'a. Annabi ya yi wani kuma annabi bai yi ba, wanda an ce bidi'a abin da annabi bai yi ba ko. Annabi ya yi istighfari kuma ya yi umarni a istighfari. Qur'ani ma ya faɗa a ya kuma saki wa kuma suna kudu ilai yursilis samaa alaikum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Can kuma yake cewa wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku yi istighfari, ni ɗin nan ni ma ina yin istighfari ranar 70, wanda ina yin guda ɗari. Da haka automatic istighfari ne mun samu ba bidi'a ba ne. Sai salatin annabi. Ubangiji yana cewa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi.
Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ubangiji yana cewa Allah da mala'ikunsa suna yi wa annabi, suna yi wa annabi zan salati. Ya ku mu'minai, kuma ku yi wa annabi salati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran an same shi yana murmushi. Abbas ne ya wai yana cewa aka ce me ya ce? Ai mala'ika Jibril yanzu ya zo yake ce min man salla alaihi salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara, wa man salla alaihi ashara sallallahu alaihi biha, wa man salla alaihi mi'atan sallallahu alaihi wa man salla alaihi alf zahaba katabuhu katabi ala babil jannati. Wanda duk yake salati ɗaya, Allah zai mai salati 10. Wanda ya mu salati 10, Allah zai masa 100. Wanda ya yi 100, Allah zai masa 1000. Wanda ya yi salati 1000, ka tafi da ka shiga wata rana da zai za mu shiga aljanna, kafa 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 zai za shiga aljanna da yayin Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan ma ga hadisin annabi, ga ayan alqur'ani, ko ba ta da babu wani musulmin da zai ce kana yi salatin annabi ba. Salatin annabi nan kuma ba wai dole sai ka yi salati na Allah ke kaɗai san adadin salatin da aka yi wa annabi kala kala. In ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, shikenan yanzu alhamdulillah Allah ya mana salatin 10. Ko wanda kan Allah gaba ɗaya sun yi salatin 10. Amma ya kan kuma da kai sun kadan iyaka da ne abin da muke yake rigima a ake dan damuwa da shi wani lokacin an ce wani abu ya yi wani abu. Yan dariƙa na duba cikin jawabi ba a rubuta a jawabi ba a wanda yau a salatin fati ya fi Qur'ani sau dubu kaza dubu kaza da sauransu. To kaga abin da muka yi jiya za ka biyu wannan ba wannan da ko wanda ilimi da wasu abubuwa suke korewa ilimin laduni, ilimi na zahiri shi ake rikici da su kullum, wasu yadda akwai shi bayan gashi nan. To kaga shi na daidai ba littafin sa ba ne, ba shi ya rubuta ba. Ko yan Tijjaniya da suka rubuta kayan misali. Don kaga abin da ka gani za ka yi zuwa ka tambaye wata ramomi da shi wata zawiya a Makka, Laraba su yi masa ta tambaya. Me ne ake yi game da salatin fati guda ɗaya ya fi alƙur'ani? Sai shehu ya ce, ai zamanin Shehu Tijjani abin da ya kira hatar Dala'ilul Khairati shi ne littafin da ake kira a cikin lokaci. Sai yake a lokacin abin da suke nufi kenan, wanda ya Salatul Fati guda ɗaya ta fi saukar Dala'ilul Khairati. Haka shi yake ba da wannan fatawa ne. To ana maganar fara da lada in ka haka mutum duk da in za ka zauna da ainihin masu gano su ne ka ba wata matsala ba da sannan ita da dakika nan ba da maka mutum dole ka yi ta ba. In ka ga dama shi ba dole ne ka yi ta, amma dai abu ne da ake son ka yi saboda zai taimake ka, zai ƙara maka ƙarfi ranar lahira. Wato kuma da bayan da ɗan suke cikin yawan salati. To in kana maganar salatin annabi, kana maganar alƙur'ani, lamarin su wato kullum je yana kuma karatu a kamar ruwa ne da turare. Misali yanzu da ruwa da turare, in an ce kasuwa ba ta yi turare, kafin ba zai yi ba sai da turare. Sannan zai iya ba da kansa da misali wani mutum mai cin maka ba lafiyar salafa ya ce ni daga yanzu har gobe ni ba zan taɓa ruwa ba. Misali, to haka wata yi sallah ba kenan. Don da mai da lafiya zai yi yawa, amma lafiyar salau ya ce wanda shi ba ruwan shi ba zai taɓa ruwa ba, ba ruwan shi da ruwa, ba zai amfani da ruwa ba. An ga za a ɗauki shi a wajen shi, ya zai yi sallah kenan?
Amma yanzu ma kana iya ce Allah ya ce daga yau ba zan ƙara shafan turare ba har abada. Akwai abin da zai faru? Amma wanda yake ba zai taɓa ruwa ba. Eh, akwai matsala, saboda ruwan da shi ne Alƙur'ani. In babu Alƙur'ani, ai ba komai. To yanzu da kuka sake cewa Ubangiji ya ce, hadisi manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wanda ya wa annabi salati ɗaya, Allah zai mai salati 10, da mala'ikun Allah duka za su mai salati goma goma. Wa ya san ƙarfin ladan Allah, salatin Allah ko guda 10 da zai maka, wa san yawan ladan akwai? Sannan akwai mala'ikun Allah gaba ɗaya da aka ce za su maka salati, wa ya san yawan mala'ikun Allah ba ko kowa ya maka 10 ko? Amma Alƙur'ani ya aka gaya mana in maganar lada ne a irin wannan na ashir amsaliha, ba ainihin can na sama wanda suka kai matsayin yardaddu Allah ba. Ba an ce kowane harafi ba ne lada 10 ko? To yanzu in ka buga wanda za su baka adadin ayoyin Alƙur'ani, za a ce maka adadin harafin Qur'ani dubu kaza ne misali, za su faɗi adadin, to sai ka buga su 10, zai fi kuma mai tsari ko kuma mai misali ba. Ba ga wannan wanda ya karanta Alƙur'ani a irin matsayin shi, baya zalunci, baya cin mutuncin mutane, baya zalunci, baya abin da Qur'ani ya hana, baya ƙarya, baya fasikanci. Tunda akwai yana da wani Qur'ani da Qur'ani wal Qur'ani ya hana, akwai yadda masu karanta Qur'ani amma Qur'ani na la'antar su. Kai azzalimi ne, la'natullahi ala zalimi. Ka gani, ka je can la'natullahi ala zalimi, an karanta kai da kanka kana la'antar kanka. Misali ko nake gaya maka irin wannan, wato kullum suna faɗan abubuwa ne da zai ɗauke wa mutane hankali wajen arama da wannan alheri. Har ba ka da tana su koya maka salati, har ka da tana zama da kai lafiya. To yanzu dai kaji za a iya buga yanzu nan suka bi wani haraba wanda Allah ya bawa yana kuma ya ai harafin Qur'ani guda kaza ne, dubu kaza, sai aka ce a buga su kuma. To wannan kuma da ya karanta Qur'ani lafiya lau, bai ba da harafin shi ba, bai wani abu, shi ne yake da wannan ladan aka buga. Akai shi an san adadin ladan Qur'ani na farko dai na matakin goma goma, sauran kuma Allah ya sani. Amma salati dai yanzu ne salatin Allah ya saka da wannan ladan wannan salatin. Amma ko har sai ne wani yi salati ko ba Qur'ani, a addini sai da Qur'ani ko. To an zo Allah an ce maka, sai ya ce maka wannan ai
Sai la ilaha.
Sai la ilaha illallah, la ilaha illallah wannan ma'ruf ne ko shekara mai dubu ne wanda yake faɗa la ilaha illallah na shiga aljanna. Tun da yanzu kace za ka musulunta bai za ka faɗa ba. Ga aya da ke Qur'ani nan, a qul billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum ta'lamun, da aka ta zo nan. Mutane da ayat Allah za ku riƙa wasa da la ilaha illallah, za ku riƙa shan wasa ko billahi wa ayatihi, da ayoyin Allah kuna wasa da Allah. Eh, wanda Allah ya ce maka in kai abu Allah zai yi wani Allah akwai da zai ga Allah ya ce zai yi, kai ka bai ruwanka a cikin ne. Allah ya abin da yake so yi ba za a shiga aljanna ba hisabi, za a yi kai ka ruwanka aljanna gare ka. An ce Allah ya maka kana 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 wannan a hankali ya ruwanka ai ko wannan da na je. Amma wani kuma ana faɗa ne saboda mutane su ko wannan bayan da ya shiga. Wallahi wannan abubuwan ne da kuka rena malamai kuna ji Qur'ani yana faɗa, kula billahi wa ayatihi, ayoyin Allah wa rusuli da annabawan Allah. Mu kuma a ranar ne mu kuma za mu yi wasa da malaman addini. Malamin addini bai da wani daraja a wajen mutane, an fita kuma wai ka ina musulmi, kai ka yi imani da Allah, amma malamin na Qur'ani ko bai ga kai addini ko shine walakantacci, shine mai yawo yana bara, yana roƙo, yana haka, yana neman wanda kuma shi ba ya kace saboda bai yi wani karatu ba, bai san sana'a ba. Kai kuma kai ka kana da kai da kai karatu ka samu sana'a, fara a cigaba da karantarwa. Akwai wanda da yanzu kowa yana ji, akwai wata abu da ya taɓa samu ni da kai na yi wannan abu. Niyyar da a gane yadda mu dole mu tsaya, dole mu gyara abubuwan. Wata wani harka ta kuɗi ta same mu, a misali wani ya zo iyakar za a yi tafiya da kuɗi da aka kuɗi ba sai wani ya da su. Watan a cikin iyalai ta aihu, to muna nan da irin zuwan da Allah ya ci.
To mahaifiyar ta zo da 'yan uwansu duk suka zo. Da suka zo aka daɗe, ita ba ta da kuma sai baban ya aiko kuɗi, ya ce a bani kuɗi da Allah ya musu suke su tafi. Riga da mun kwata ba su kuɗi ka san nan da ana shigo da mutane ba sake kashe su. Sai ka zo da ya to a kan da suka wada Allah da iyalin sa ba mu ne. Ya mu da ba mu da ya ba na yake. A da zai je same shi kuma da shi da same shi a Lagos. Yana je na same shi a Lagos a wani titi. A gobe zan je Abuja ba ya bayan Talata ka zo. Ina ran Talata da ya biyo ya ce wani Allah wallahi wani kuɗi ne da babban kuɗin jirgin na shi kuɗi kuma kare ya zama kamar cin mutunci da Allah gobe manajar da MD zai zo zai ba na da MD ya saba a ba kuɗin jama'a su sai aka samu ne ce ni kenan ana zuwa alhamdulillah ina zuwa MD ya sa hannu kan takarda. Ina fitowa mutum ya kawo kuɗi muka yi zuwa gurin ya da wanda aka shirya suka tafi suka tafi. To da mun haka MD ya sa hannu za a kira NPO kuma dole a fara masa NPO ita kuma za ta kira ne. To ita ce ke. To aka yi ɗayan NPO ba ta fito ba. Kullum na zo ina zuwa mutum zai ce zo zo ce a taƙaice dai abu ya gani in na zo sai ƙasar Allah ya taimake ni sai wani cikin yaran minista ya zo ofishin wannan mai ba LPO din. Ashe ya samu matsala tsakanin MD da minista. Duk takardar da minista ya sa mata hannu za a mata aiki, amma duk takardar da MD ne ya sa hannu ba za a ba ta LPO ba. Ni ko MD ne ba na sa hannu. To shi kenan ina zuwa ofishin mutum bayar ne mutumin na ke wuri sai wannan sai ɗaya daga cikin yaran minista don na je ya ga ya ce a shek shek sai mutumin bayar da sai ce a an ce ba shek bane, babansa ne malami, shi ba malami bane, shi kuɗi kawai yana neman kuɗi. Sai mutumin ya ce masa a wannan ya'yansa ma sun manta jami'a ya'yansa ma malamai. Ya ce a sorry sorry shek don't know. Wallahi da zo sai da ya sauka daga kujera ya ce dan Allah ne haƙuri, wallahi an ce masa ni ba malami bane, ni kawai ina yawo na ne ina ɗebo kawo bara malami ne, amma dan Allah ya haƙuri da ya san ni malami ne. Ai mu a nan ƙasar ai ba da ba sa zuwa neman kuɗi, to in kun je neman kuɗi wa zai karantar mana da mutanen kai ya nan yi bakin biyo ina na fita na baya. Haka shi bai san in malami bane, amma da babana malami ne, saboda haka ya girmama addini ya sauka daga kujerar shi. Wannan abu ne ya kai wa ba wai labari bane. Ya sauka ya duba ya bar takardar da hajji malamin ɗin jirgi ya ce da yawa. To shi kenan sai na dawo nasa na gama da wannan sai na dawo ga da nemo haka da Allah ya da na zuwa wani kafa ko wani abokina shi kuma wani ɗan aboki yana hafsa a wani ministry. Sai ce in Allah yana son kai wajen wannan hafsa da in ya sa hannu aka ba shi kwangila zai ba ni da gona. Shi kenan sai ma ya shi ki kawo min hotel. To sai ko akwai hotel da yake saukar da ni ba haushe ne shugaban hotel. Sai ran an kawai aboki ina san wajen wani abokina amma ba na buƙatar shi ba ko abokina shi ne manajan hotel ɗin, amma hotel ɗin gwamnati ne. Shi kenan sai muka shiga ɗaki, muka shiga ɗaki sai shiga shi shi suka shiga wani ɗaki. Da suka shiga wani ɗaki sai suka fito sai ta abu to shek da yanke masu yanke. To shi mutumin irin mutanen Southern Kaduna ɗin nan ne, yana shiga cikin kai mutane ba su da kirki. Na ce bai faru ce a wannan da muka shiga cewa kai dan kowa na ne. Ni wanda da wannan ai ya suka ce su ma da mai ɗan uwan kawai me ya haɗa ka da shi kana mana sai cuce da kai ba kawai. Na ce ya kada wani ɗan ba su yi sauke ina dawo ka ga ba ke yanzu kai ba ka jin tsoron Allah kai ba ka bani ba ko mu taɓa nuna da ke cuce ka ba. Kuma yau ga wani yau da malanta ta haɗa mu shi kai ɗan ƙara ba ta arziki da shi da ana makaranta. To kaga Wancan ya san ni ba malami ba ne, daga ji ni malami ne, ya tuba ya sallame ni. Wannan kuma ya san ni kuwa da ba ba ku da kuma ba shi ba ba shi ne ba kuɗin ba. Ya zo ya zazzage ni a wajen ɗan uwana ɗan arewa, ya ci masa ya rabu da ni, ɗan uwana ne. To ya za a yi rayuwa ta yi kyau? Wani misali, kaga can suna girma mutanensu, suna girma malamansu da al'adarsu, ba wani abu. Shi wannan daga cikin ya malami ne, ya tuba ya sallame ni. Shi kuma wannan ya zo ne kawai yau da malanta ne ke yi da shi kenan ya gani fara da mutum. A ga yaran to haka ake tafiya a arewa, ba a ganin darajar malamai, ana ɗaga abin da suke ɗan cin ba, ana zagin su, ba a san ta yadda za a ko su ne ko suke girma da addini. Yanzu kamar yadda ya faɗa, ban da ruwa irin ku na za ku je an ko Qur'ani in Allah ya ba sai mu zo mu ta karanta ba saboda su ɗauki nauyin mu. Amma ga malami ana wahala ba yadda ya iya ne, amma kuma Allah baya jin daɗi saboda ana taɓa masa nasa. Yadda wayancan ne saboda sun yi karatun zamani suke girmama abunsu da komai, to haka Allah yake kallon mutane shi tun da ana walakanta su, ba a gina masa ko ana cikin fitina. Dan zan fitina shine yanzu aka sai yadda wasu su ya zuba da wasu aka hankali babu hankali, ya zuba da wasu aka gani babu, tun da safe har sai a gama abu ba abin da aka yi na Allah, to ba an shiga asara ba. Saboda bai cewa suna da ido ba sa gani. Sai ka ga shi kace mishi, ah, yanzu ba kai ne wannan kuɗin da kake samu me ke na addini? Kai ka ga shi da an wuce wannan magana, har ya ce ba ya tunani da ai waɗannan bayan Allah su ne malaman addini, su ne limamai, su ne darajar duka, ku girmama su, Allah ya girmama ku. Kawai aikin ka sai an yi zuwa limanci, in za a ba su albashin ma ana tabbatar maka da aimawa cewa suna yi bai fi ₦1,000, bai fi ₦10,000 ko 20,000 ake masu malaman ba. Sauran da miliyoyi kuma su ne malaman addini, kuma su ne Allah kuɗin da kake kashewa su ne na Allah, kuma kai Allah ya ba wa kuɗi. Lokacin za a zauna lafiya. Wata ran irin wannan dada da wani gwamna a gaban shugaban ƙasa na wannan lokaci da muka je da yi da shi ko irin da suka shi a gaban shugaban ƙasa, na ci ai ranka daɗe, wannan gwamnan ba yana taimakon almajirai, a wata 10,000 yake ba su. Shugaban ƙasa ya ce, "What? 10,000? How come somebody survive with 10,000?" Kuma wallahi 5,000 yake ba su, a 5,000 ɗin ba san da 500 ko irin ya ba masa asiri din da ga wani shugaban ƙasa, amma kuma sai ɗan kuɗi ne ne ya ce mini ce, "What? How?" Yes, kuma ce malaman addini wani shi yana amsa wani survive one month with 10,000 naira. How? Haka 5,000 ba shi yake ba, sai an ce 500 tax 4,500 ake ba su ba lalarar wani, amma suna jin daɗi, suna gina wata da ya ne shiga, kuma suna yawan malaman Qur'ani ba. Kuma ka ce shi kenan har yanzu da da har za a zauna ana wadakanta wa Allah mutane shi. Kuma duk Allah ya kawo waɗansu ne safar dole sai ga Allah ya dinga ya kawo waɗansu na can saboda suna ganin darajar jama'a su da komai, suna girma malaman addinin su, suna girma shugaban su, shugabannin su, ba sa cin mutuncin kowa. Amma abin da wanda na faɗa jiya, wani zai yi kare kai ci mutunci Shehu nan idan zage su, wallahi Allah baya son wannan zage zage. Innal ladina yu'minuna al-mu'minuna bi ghairi ma kasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Yanzu ka samu malami bawan Allah ba da cewa Qur'ani, ka ce kana shekkan shi, kana bin shi sallah, kana ai masa waye, kana ai masa waye, akan me za ka zalunce shi? Idan ana da zai ka zuwa yi ka ko kanka in ka sake ce ka ayi ne a kuma ba ruwan da a sai ka tabbatar da shi ba ya irin wannan ra'ayi na kafin da mutane ko na shirka da amma ya ga shiga tsaka. Har da na addini ana wasa da farko, ana komai a baya. Har yau ba za ka samu yanzu a arewacin ƙasar nan a ce akwai wata majalisa ta malaman addini mai ƙarfi, mai fitawa, mai cewa. Saboda an fara sai wasan addini ya shigo. Akwai yan wasan addini ba nan, akwai yan wasan malanta, kuma wallahi su kansu sosai. Sai ka nemo malaman ainihin malamai na addini rabbani ne.
Mutanen kirki waliyan Allah ba da kan za su samu sauran mutanen Allah ne. Ba abokan Allah ba ka taɓa ji sun fitar da tsanani ko cin mutunci a bakin su ba a banza kullum su mutanen Allah. To kuma wanda bai ga irin su da Allah ya ya zo da wani bai da Allah ko kuma wani Allah ne ko kuma ci gaba da kada ci na. Misali, shekarun baya shi yana ba mu labari, ya ce a Bauchi gaba ɗaya Bauchi su 10 ne, su 14, su 14, duka Bauchi su 14 ne ba da Alƙur'ani a lokacin. In an yi sallar Juma'a za su je su kai da sarki irin addu'ar da ake yi, amma su 14 ne sun san da su. To yanzu ba, yanzu ka je a gida ɗaya za ka samu sun kai 300 dangin su ɗaya kuma da Alƙur'ani. Sun samu ci gaba da ci gaba. Da sai an tafi gaban mutane gaban ko za a ci sai mun je da dubu ne Alƙur'ani. Yanzu Sheikh alhamdulillah yana da makarantu sama da 600 a Najeriya, wanda duka a shekara ana tafi yara ma da sama da 1000 a kowace shekara. A ci gaba muna gode ba. Shi yasa muke ƙara cewa Najeriya nan gaba azzalimin da bai da shi ne zai duniya. Yanzu zai saboda yadda da suke ta gudu kan yau wasu da ke yau wasu da ana ko ana da wani da bakin Islamiyya, ana da wani Alƙur'ani, kowa na da Allah ba san da la yazlimu nasu shay'a. To da ka jira a ga abin da Allah zai duk abin da ya shi ne zai wuce. Allah zai kawo rana duka azzalumai ba zai wuce su ko da suka dawo yana da aka cuce mu, aka danne, aka yi aiki suka zo, to yanzu na ƙasa an musu shirki, mutanen Allah ne ke tasowa. Daga duk wanda Allah ya ja kwanan shi, Allah ya jan kwanan mu zai ga wannan alheri da zai tabbata. Daga duk in an taɓa addini ne yake da kuma ba ba duniya wannan ba ko Allah ya kada ma wanda kuma Allah ya sai yanzu ko ka kashe kanka wanda Allah ya ga dora mu ya riga dora shi, to kai bai da ka da shi. Duk yau da sai za ku yi da wannan abu da sun gane su yi abin da bai dame su ba wannan ba. Bari magana da muka faɗa kenan. In kai gwamna ne ka damu da aikin ka ne yanzu da ku zan da sabi kawai shi ne ka gari Allah ya riga ya da wanda da ya zo da sabi. Amma za a nema kulli shay'in sababa, to kai a sababan a sababan ka akan ka kuma wawa ka mutu da mutum kira ma Allah saboda wanda ba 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 ta ne za a yi da sababi ba ba wanda ya ka sani to ba ka da hankali ko da an zama kawai kai magana Allah da ake ciki, me za a ƙara, ina ne suka shan wahalar ruwa, ina ne ba su da magani, ya za ka gane karatu, wannan ne Allah ya kawo wanda ya ci cikin su. Amma kuma wani abu da ba wannan za a fara wahala. Saboda haka shehunan yadda kowane su al'umma, misali karatu da shi yake kallo masu harkar karatun ilimi, akwai malaman ilimi, su ne su yi Ibrahim, su yi akwai malaman Qur'ani Qurra suna zo da wajen kala wani gwamnati ko na wani. Akwai malaman hadisi wanda aka koya su ne masu yin hadisi a sun da faraka a wanda Muslim ba cikin duka an yarda sai dai abin da ya zo daga wajen su shine ake wanda ya sahi daga wajen su sai a tabbata, saboda su ne aka ba su amanar wannan tantance kuma Allah ya karɓa ya ɗora su a kai. To akwai malaman su zikiri, su kuma masu koya wa mutane zikiri, masu kusantar da mutane zuwa ga Allah, kamar masu ƙarfin da karatu irin yadda Allah ya ce wa Musa ya yi wannan karatu. To wannan malamin to su ne wani sirri ne na zikiri daga Allah a wajen Allah. To su ma ne kamar kan shekara su ne shekaran da biyu da yi kusa kai 13, akwai Tijjaniya, akwai Shafi'iyya, akwai Shafi'iyya, duka ne ga su aikin su kawai zikirin Allah za su koyar. Ba ruwan su da karɓi zikirin su kai ne su kai zuwa Allah. Suna zuwa shirye kamar da mutai na ne guda ya ciki. Amma wani yana iya mana kamar da ƙa'ida mana suna ƙoƙari yin su dole da ya kuma biyu haka suna ƙoƙari Bin yi da tashi su mutane su ya sanar da kai kan kuma mutu a ko sai an gaya maka. Wannan shi ya kira da yiwu ne ila auliya in da yaran shaidan ne. Mutum ya zo ya mutum da suke ya ko shi ya fara da fara abin da shi yake yi. Misali, ana tafiya da tafiya irin ta da Najeriya da mai sallah da wanda shi ba musulmi ba ne, misali Kirista. Da ana tafiya sai lokacin sallah yi, sai aka tsaya a mota, wanda ya kama ruwa mai je kama a ce ga wannan shi ya yi shiga ta abu ke wanda daga an kai ba an tabbata ta wannan shiga musulunci da ya sa hula ya zauna ya riga suka kamar sai dai gindin bishiya haka yana hutawa. Sai kai ka da ce da Allah ga buta a kai wutar dan uwa da Allah ya kuma wannan shi na ya yi alura da zai yi masa ko da aka yi ne ya ce ai ne ba musulmi ba ne. To da Allah wanda su da ke duka so kai ne so kai gaskiya ko shi ne ba musulmi ba ya yi gaskiya ya Kuna da wani ya ce maka yan dariƙa ka yan dariƙa suna kaza suna kaza, wannan maganar sa ce ba yan dariƙa ita suka faɗa ma mun dai ba mu ci aka abin da yake alƙur'ani ba. Wannan abu da zai yi kuma duk abin da ake shi kai kwana muke magana shi cewa shi ko da wasa ka taɓa sunna ko ka taɓa addini ko kai waye ko a cikin gida da shi sai ya zo sa sai ya zo bacin ran shi akan kai inda kai rashin gaskiya. Mun san wannan abubuwa, amma wanda gobe yana hana ka wannan alheri saboda ya tabbata shi dan ya mutane da kuma ka cikin in da su kawai ka taɓa to shi kan ya kawai sai ya hana ka ya mata. To amma cikin wannan abin da aka yi maka, menene za a ce bai da kyau? Iyaka ka ce sura matura mu dai ba mu bauta shi wani da shi ma wani da kansa ya ba mu bauta shi radiyallahu anhu. Shi ya kai mu ga Allah ne malamin mu ne kamar da shi yake faɗa, kamar sallah ne ka zo masallaci sai ka kai in ba ke yi ba ba ka san dai ko ke ta Allah ba ka san da ni wannan sallah kake yi ko to da ka ce ai ne yi ba shi ke nan ka yi da liman ya zama Allah ba ya zama da amma ko ba ka ba ka samu sallah ka an yi mu shi da jami'a shi ne shi ɗariƙar iyaka Allah saka masa da alheri. Kuma da ko sun ba ta fara wallahi kun ce ko da ku ya ke biya wallahi ka shiga ba har ka ce a lahira ake ganin bikin a lahira ake kar ka yarda ka kawai kayan ka saboda me abu ne na alheri. Sannan da yasa ake cewa me yasa ka shiga da shi? A'a, ai ba haka ba ne. Ai ne manzala sallallahu alaihi wasallam ai yana cewa tanakaru da nasu fa inni makasin da kuma yawm qiyamah. Wa aure bi aure ku ayu ku ayu saboda ina saba nan lahira ko ai ku saboda haka wayannan manyan bayan Allah kowa ya saba nan lahira ko tawagar sai da almajirai ne. Sannan ko ba da iko in ya shiga abu ke yi shugaban kasa ya sani ko saboda kuma kasan kai. Amma a ce akwai wani minista na ƙasar ko kai cikin gida wanda in ka gida za ka shugaban kasa da wuri shi kenan ga yi ne wani gari wanda kake yanzu yanzu an yi zaɓi shi da jami'i ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun kama hannun su wani fada ce mun shiga fada sai kai ga wannan ga sallallahu alaihi wasallam. Mun da kuma gida ne kai ko kai ka shi kenan fatan Allah banda zagi banda cin mutunci banda cin mutunci da Allah ka yi ba addini ba ne ne ka sani wani abu ne ka shiga ya fara ko wani suna da kowa take ta sake mutane ka ɓata mana arewa to ne ba damu da irin wannan gaskiya da damuwa wani abin da wani abin da ake damu inda ba addini aka damu da shi wallahi ba za a ci ba. Sai mun dawo an gyara an nuna wa Allah an yi kuskure za a gyara kai na za a gyara yanzu nan shi kuma Allah ya gyara ya automatic ne. Yanzu nan Allah ya gyara da ka karatu zai ya fara gaba yanzu nan Allah ke kawo abin da babu yanzu akwai to inda akwai ba ga shi yanzu ba akwai ko gobe ba ko sai gobe. Saboda haka wannan fitina da mutum ta shi haka duk Allah kawai za ta ka Allah ba za mu iya ba Allah ka ci tausayi sai daga Allah ya yi su wayannan mutanen da suke barna su Allah zai mai wurin da kirki to wa zai su da suke barna su Allah zai mai mutanen kirki ya cire wannan ya cire duk da suke na cuta ne ba yadda Allah baya yi amma shi Allah Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canja ba sai mun canja.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Yace قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا, Ubangiji yana gaya musu, in gaya muku wanda ya yi hasara, suka yi hasaran ayyukansu. Allazina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Su ne wanda suka ɓata rayuwarsu a cikin duniya, amma suna da yin ayyukan alheri, suna abubuwa, suna amma ba imani, suna tsammanin su suke yin aiki. Kuma ya san annahum yuhsinuna. Ba wanda yake da hasara a duniya kamar wanda yake aikin banza, Allah ya sauke, sannan ya ɗauka shi ne yake kan gaskiya. Ya dace da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kun san wanda ake wa waso? Suka ce wa ake wa waso? Shine mutumin da ya zo lahira da dukkan abin da ya kamata ya zo da shi, ya zo da sallah, ya zo da ibada, duk abin da ake so, kawai sai ya shiga da shi aljanna. Amma ya ayi suke yi ba komai ya zama daidai, sauran shiga aljanna. Annabi ya ce sai a tsaye da shi a bakin ƙofar aljanna, in Allah ya kiyaye. Sai wannan ya ce wallahi ya fice ne a duniya, sai a ladan sa ɗiba, ya zalunce mu a duniya ɗiba, wannan ya yi kaza a duniya ɗiba. A'a, ana haka haka duka sai ladanka ya ƙare gaba ɗaya, ya zama lada, sai su sai ladan ka ɗaga ma ce su sai su mutane ya ce ai ladan nasa ya ƙare, sai ce ai ba da zunubi, a riƙa ɗiban zunubi ku dai biya ku dai mutum ana sa masa. Annabi ya ta ƙara ba zunubi, ya ta ƙara ba har ya cika da zunubi kamar da zai shiga aljanna, sai kai shi wuta. Allah ya kiyaye mu irin wannan rayuwa. Shi ne irin wanda ake faɗa ne muke faɗa kullum cewa mutane ba wai Allah yana da irin hikimarsa, Allah yana da irin yadda yake yi, Allah ya yi mashi gaba, Allah ya yi dukkan wahala hanyar ta. Amma in aka ɗauka kuɗi ana tafiya da su wani a kira da cewa an je ibada ne wani ka daura a gida, ka duba mutane, ka sai musu abinci, musamman yin lokacin Ramadan yanzu, ka ɗan cire wa mutane raɗaɗi. Wallahi wani su ƙasashen da muke nan kusa da mu na Larabawa, wata ƙasar in ka je wajen komai akwai subsidy a ciki, hatta abinci komai aka zama shi an maka subsidy a ciki. Yanzu muna yaran da su iya makaranta a ƙasar, in muna son ticket su ake tura kuɗi su sayi ticket. In za mu saya a nan ninkin ba ne, amma su saboda subsidy ƙasar su sai su sayo na araha. Ai duk ƙasashe iri ɗaya ne. Saboda haka shugabanni irin wanda za mu dinga dubawa, ya za mu ɗauke mutane wahala, ya za a ɗauke musu raɗaɗi, ya za a taimake su, ya za a yi creating ɗin ayyuka. Ayyukan nan gwamnati sauƙi ne kamar da ake a duniya misali. Ina gaya mai ɗaukar makaranta na ce ni da ne ya kamata a samu wani agency.
A yi wa samari na agency ɗin nan, maimakon ka ɗauki kwangila
Biliyan kaza ka ba wani mutum ɗaya ya je gina makarantar, sai ka ɗauki wannan biliyan ɗin sai ka ba wannan agency ɗin. Da mu yi kai yaran da wani ya iya kuɗin, wani yana sai da kwano, wani yana sai da katako, wani yana sai da kusa, ka gane, wani yana sai da duka abin da ya kamata a kai samari da kuma yana da wannan aiki. Akalla sai ya zama ƙarshen wata ya 30,000 ɗin na tafi za a kawo mai. A ga da yawa za a cire samari ne. To ba irin wannan aikin da suke yi wannan agency, ita kuma ana da ka haɗa su da mortgage bank ko irin masu gina gidajen nan, a yaran kuma yanzu da ka ba mutum takarda sai je sayar, to sai ka ɗaure shi. Yanzu kana aiki a wannan agency, salary kan 50,000 ne, za mu baka 30,000, amma mun muna shi ne can yanzu mun je muna gina maka two bedroom, muna gina maka gida da ɗaki guda, mun haɗa da mortgage bank. To ka ga yana tunawa akwai gida da ya samu zai kudu, an ga za taimakon sa, dole ne sai da taimako. Kuma akwai abokan asara, kowa ba shi daɗi.
Ba wai kun kuma ka tara biliyoyin da sai ko ka ba ka ne amfani shi. Kana zuwa ko kana ka biliyoyin da ba ka sayi mutum. Ba wai shi ya ke samu keke zai ya keke ya hau jirgin kasa wani da wata ran mun shiga Turai a cikin wata ƙasa, muna cikin tafiya a cikin jirgi ne ko a ƙasar mu zuwa Turai, muna zuwa sai aka wani ministan finance na ƙasar gaba ɗaya ne, wata babbar ƙasa ce a duniya. Ba ruwan shi daga shi sai ɗan yaron shi, sai wani ya raka shi. Wata ran mun je ƙasar Iran, muka je supermarket, sai da ce wannan shi ne shugaban ƙasa. Cikin ke shi kaɗai ne da ƙasar nasu. Bayan akwai shugaban ƙasar da ya sauka ba yana miƙa kuɗin ya wuce ƙasa, ya kwa kuɗin sai kuma gida. Ka gane? To kan wannan ya hau ya san da ganin shi kansa yana jin daɗi. Yana cikin al'umma shi ba wani kuma wani sun ka zaɓe ka sun zaɓe ka an kana wani hawa. Shugaban ƙasa na ƙasa kun gan shi kuka shiga supermarket kuna saya, kun ga wata zaka ga shugaban wannan shi ne shugaban ƙasar su. Kana saya, muna saya. In ma shi ne aka yi sai to ga nan za su miƙa doki, shi shugaban ƙasa ya zo miƙa doki, yana miƙa wa kawai da abun da shi a wajen, yana kuma abun da shi kawai ya tafi abun shi. To me ya ga daɗi? Idan ba ku wannan kuma da ana zai samu sassauci sosai, ai ya san da yi. Wai ya ma a gina mani Allah ya baka kana jin daɗi, ya kuma ke ya yanke duka wahala, ya zo duka kana ƙara maka wahala. Ai ka gode wa Allah. Ai haka yi shi ne abin da Allah ya tafiye mu. Babu wanda ya sa sa su ne wanda suka ɓata rayuwarsu suna duniya. Akwai wanda su suna taimako sosai sosai, kawo abinci da taimakon mutane, kayan asibiti da amma kuma babu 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 kuma da ake duniya kan za a yi
آيات ربهم فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه.
Wayannan su ne wanda suka yi kafirce wa ayoyin Allah da su mana da kai har da wata take magana ga ayoyin da kan ko don ba, amma kuma kan yi da Allah Allah ya sani da kuma ga ayoyin da kuma da shi da ayoyin da kuma da Allah. Bi ayatin wa liqa'ihi sun kuma a kafirce wa ayoyin Allah, kuma sun kafirce wa suna gani haka za a haɗu da Allah ba da yau inda kafin amalu suka gaba ɗaya an rusa da duka ayyukan su fala ne yi wa wani da ya wato suka ma in ka ga tafiya da yake cewa su in ka ga tafiya wajen sikeli ai da In ka ana hisabi, ai da ma abu ne ga aikin kirki ne ga aikin banza, za a ce a gwada a ga wanne ne ya yawa.
Ana hisabi.
To su da babu aikin Allah ya da babu aiki ba ma sai an yi ba ma sai an yi musu ba ma sai an yi hisabi ba, za sai a za a gwada kayan su ba. Ba za ka yi wani da ya to ashe akwai waɗanda su kuma in kayan su straight kayan su kai ne ba shari a ciki, su ma in kaji an ce direct ka zo aljanna, su ma haka ba za ka yi musu ba. Wannan dole ya ake sawa wajen aljanna ba su wani ban aikin alheri a cikin ayyukan su gaba ɗaya. Ashe wannan ya wani da za su shiga aljanna da yi misali, ashe shi ma babu aiki, ai ba kuma za a gwada ɗin abun ya cika ne kawai sai a wuce. الذين آمنوا واتبعتهم ذرياتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم وما ألتناهم من الله من عملهم من شيء. Aka cikin mutanen kirki da ‘ya'yansu mutanen kirki Allah ya za mu haɗa su bi imani a kan nasu da zuwa. Allah ya za mu haɗa su a lahira, za mu haɗa su tare da ba tare da ma wannan nan sun wahala da irin aikin da iyayen su suka yi ba, albarkar aikin da iyayen suka yi, su ma sun shiga ciki. Shi ne yanzu a duniyar ɗan gwamna ko ɗan kwamishina ko ɗan shugaban ƙasa, ai ka ga yanzu jirgin shugaban ƙasa ma sai hawa ya yi sai hawa jirgin shugaban ƙasa. Eh, in ba zai ɗan shugaban ƙasa ba ya shiga ya hau, ya ci kuma kusa da jirgin ba, amma gwamna yanzu ya hau, ba masa ɗan shugaban ƙasa ba, to na so ba ba haka ba zai hau ba. To haka ne su ma Allah da mutanen kirki irin na Allah. Allah ya da mutanen shi yadda aka ɗauke wa mutanen duniya sun kai matsayin masu mutu suke sun kai matsayin mai da mutanen ba su kai ba. Mai gadi ne a gidan mai yanka, akwai wani bawan Allah da aka yi a nan Najeriya mai arziki, shi in zai yi tafiya hatta da direbansa, hatta da yake masa barci, hatta waɗanda yake hira da su da yamma, duk kusan da yake da gida sai da aka zuwa jirgi ya tafi. Tun kasan da ya sauka yana kawo kuma kowace kasa yana da gida da me yake masa ba sai ya baya nisu komai ba abun da yake rasa. Haka ƴaƴansa gaba ɗaya an ce har da matarsa da ya saka wanda wasu har da su. Shi ya tafi haka ne cikin jirgin sai ya cika ya yi jirgin gaba ɗaya. Daga an sauka kawai bawan Allah, an sauka kawai sai ya koma gaban Allah ne. Direba bai kan wata ba a ƙasar, direban su da yake dan sa gare su. Saboda Allah ba shi hankali duniya. Shi yasa ake haka kai ma bawan Allah. In kai nufi kai aikin Allah, da suka za ka mutu ma inda ake ganin wannan ranar wannan Allah su masa kawo da wasu da ne kuma la ilaha Allah na kawo. Ai an ce ba ai shi haka wajen misali an ce in ka zo mutuwan ma Allah yana iya canza mala'ikun a kawo maka wuyan da ka san ka fi so, saboda lokacin la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Duk abin da Allah ya san zaka ji daɗi ana kawo maka shi ne lokaci. Sai a kawo maka abin da zai ɗauke maka hankali, abin da ka ji. Gaba wannan magana gaskiya ce. Wallahi da kai aikin Allah ko mutuwa ka zo yi ka shiga cikin alheri kenan. Duk abin da ya mata kai Allah zai ci za a ci. Ba kamar da yake ya da da ba ta mu ko wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum. Ai da wani tana za mu yi Allah ya ko wala kace ta kuma da ya maka Allah kuma wa wala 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 su. Su kuma wancan Allah ya ce wannan ya yi ne da shi da kuma wal malaikatu basitu aydihim. Kace a ya ce ina kake da ko ga wanda mala'ikan mutuwa ne ne da ban wannan ran ran Allah. Mala'ika ya ce ba su aydihim akhriju anfusakum. Fito da zuciyar ku, fito da ranko ku ake da ƙarfi. Abu da ke kuma ba na yi kada za yi. Akhriju anfusakum. Allah ya ina za mu ga wannan Allah ya barka. To yau ne da za mu ga gaskiya abin da muke faɗa akan Allah, abin da muke faɗa akan bayan Allah. Mutane suna sallah, suna addu'arsu, suna ibadarsu, kuna gaya musu, kuna mai da su kafirai, kuna mai da su mushrikai. Ina kake kai kadai ba za mu ji ba Allah ya da mu wani lafiya da take faɗa. Kuntum an ayati tastakbiruna, kuna girman kai wa ayoyin Allah. In an da kaza da malaman a kaza kaza ka gane. Allah ya ce ko ni muna kula da ma kan Allah wa ya ce to ai shi da ba ya tashi hankali ma Allah ya kiyaye. Yace da ka kai kadai ka zo wa ba wa wallahi wa rasul. Yace duk abin da kuka je ka samu a duniya da yau gashi ka bar shi, in ƴaƴa ne, in mata ne, in dukiya ne, ya shagaltar da kai ko ne. Yace ka bar shi, in ko ta wa wasu Allah ne ma ka ne da wasu su ne a yi wallahi ku gani in ba da oga ba zan yi komai ba. Oga ya saka ka cikin wancan gidan, Allah ya kiyaye. Oga ya saka ka je ka nemo masa mata, Allah ya oga ya saka, oga ya saka ranar lahira ba oga, kai kadai ne tare da kai sai Allah. To ina za ka yi wani oga? Allah ba ka kuma wani su kuma da za su kuma a kuma yi da kuma ku ji kun shawara ina wai da kuke cewa za ku taimake ku. Allah ce na su ne gidan gidan ko wanda ke yanzu za ku ko ba ku ba ce. Amma shi ko wanda ka fara da ga mana Shi innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Lahum ma fi hayati dunya wa fil akhirah. Wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Shi kuma jama'a Allah shi ne sai a ɗauke a kawo maka, kana so a kawo maka wanda ka fi so a cikin rayuwar ka, in baban ka ne, in waye da irin su za a mala'iku suna cewa alhamdulillah, alhamdulillah, yau za ka mutu, amma kuma ai abin za ka je ka sadu da manzon Allah, za ka je ka sadu da sai an nuna abin da ka fi so, saboda la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ai aljannar nan da aka yi alƙawari yau ga tana, sai a fara nuna masa ita, sai a nuna masa matan aljanna wani, sai hankalin ka ya tashi ba wannan hankalin sai ya tashi. Ko mai da kuma sai ta alhamdu ki abin da yake kallo, abin da yake kallo, ina abin da muke kallo ya wuce abin tashi hankali. Shi ke nan wata kila ma sai mu taɓa shi, sai a ce ya cika, ya mutu, ya tafi, ba wurin motsi, ba wurin kuke kuke, ba wurin zaɓa, tashi hankali. To zan ji ba da wani wanda ba ko sai wani sabar da kan sai ba kan wani ba ba alƙawarin Allah ne. To saboda haka Allah yana mana wa'azi, yana jawo mu jikin shi. Ko ba za ka yi da Tijjaniya ba, yawan istighfari, yawan salatu annabi, yawan la ilaha illallah, yawan subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi alazim, yawan salatu tasbih. Akalla a rana kafin ka mutu ka ce ka yi wa annabi salati 1000 ne, ko sai na Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Kai dubu ka da kai wallahi ba ku rage ne Allah zai ba in ka baka samu Allah ba ne ya gare ka, amma dai ba ka yi masa. To wannan shine Allah ya kawo mana shegu ne su jawo su kawo kusa da Allah. Musan Allah ya kwanci wannan rayuwa, la ya gamu la ya gamu da takallubun da suna da kuma bilad mata'un qalil summa ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. La yu'minu
لهم جنات
تجري من تحتها الأنهار من جبال ولا تنتظروا
خالدين فيها نزلا من عند الله.
إن الله سيبسط. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Allah ya saka ke da alheri.
Suna ya ce yana so a yi shi addu'a kuma guda uku da aka kama, kuma an ce su kawo kuɗi miliyan 9, kuma sun kai wayoyi har da kati, kuma har yanzu ba su ci su ba. Suna neman addu'a a su.
Allah ya taimake mu, Allah ya saka shi da alheri. Wannan bayan Allah da su da irin duk da wanda suke cikin hannu Allah ya yi wanda suke kama su da muna roƙa musu Allah, Allah ya gyara zukatan su, su tausayi su ji tausayin tsayawa a gaban Allah, su ji tausayin al'umma. Wannan bayan Allah da ake tafi su ba su ba ci ba sha, ba su ne gwamnatin ba, ba su ne kawai ko a zo bala'i ya sake shiga cikin su. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku tuna Allah, ku tuna tsayawa ku a gaban Allah. Wallahi lahira gaskiya ne. Ka ce wai kai ka daga ji kunya a duniya, daga ji kunya, ka san lahira ya take ne? Allah ya kiyaye, Allah ya dawo da su. La qadir inna ala rabbi, la qadir inna ala rabbi, la qadir inna ala rabbi, la qadir. Allahumma salli ala sayyidina Allah ya cika da kiyayen malaman mu, kan malaman mu da shehunan mu da shehunan shehunan mu. Sai mu Allah saka masa da alheri, shi da shehunansa, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan azumi da muke, Allah ya karɓa mana, Allah ya saka, Allah ya sa muna cikin masu rabo da ya a cikin wannan wata. Duk alherin Allah ya hada mu da sharri Allah ya ba mu, ya kawo lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.